Ko za ka gabatar da sunanka?
A sunana Malam Umar Hashim, unguwar Sunusi, Kwanar Mai Shayi a cikin garin Kaduna, Najeriya.
To akramakallah, ko za a bayyana mana kaɗan daga cikin mahimmancin da shi zogale ke da shi musamman ga lafiyar bil'adama?
To alhamdulillahi, farko dai zan ce Laraba sukan kira shi Morinjan. Morijan watan wani ganye ne wanda ke da albarka, wanda kuma a ƙasashen Sudan sukan ce masa shajaratul haya. Saboda ita gabaki ɗayanta, watan da saiwarta da ganyenta da 'ya'yanta duka suna da fa'ida sosai a jikin ɗan adam. Na farko, zogale yana taimaka ma masu ciwon shuga, ana son su yawaita amfani da shi, don haka ma Turawa suka yi ƙoƙarin hitar da wata ƙwaya capsule wadda sun yi ta ne da ainihin garin zogale, sannan kuma tana daidaita shuga wanda ke cikin jinin ɗan adam. Sannan bayan haka, zogale yana ɗaya daga cikin abin da zai ba jiki kuzari, kuma ya janye masa kasala, ya kuma ba shi nishaɗi, duka an tabbatar da haka. Sannan masu fama da ciwon watan kansa, shine sarɗanud dam, watan nau'i daban-daban na kansa, mutanen da suke amfani da ainihin zogale suna samun fa'ida sosai na rashin kamuwa da shi wannan watan ciwon kansa. Sannan mutumin da ke da ƙiba, idan har yana son ya rage ƙiba, to in ya yawaita amfani da zogale, saboda yana da wani ɗaƙa, wani zafin da ke narkar da watan kitse. Sannan kuma yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke sa watan mutum da zaran ya ci abincin, sai da zaran ya ci zogale sai kaga ya daɗe yana shan ruwa ba tare da ya buƙaci wani abinci ba. Sannan mutumin da ke fama da ciwon watan hawan jini, idan yana amfani da zogale zai samu watan fa'idodinsa masu yawa. Sannan haka mutumin da ke fama da ciwon zuciya, an tabbatar da amfani da zogale yana taimakawa ya kuma watan bashi lafiya mai amfani sosai. Sannan kuma bayan haka, watan zogale yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke karkaɗe kitse mara amfani a cikin jikin ɗan adam. Shi yasa ma aka ce tu'alijul marad sukar bi tanawul sharabil mashuqal murinjinna aw kapsulat. Ma'ana in kana son ka yi maganin hawan jini, to a murtsike maka ganyen, ka tace ruwan kana sha. Sannan kuma ana amfani da murinjanna lil hifadhi ala tawazunin nisbati sukari fid dammi, watan dan neman daidaita shuga da ke cikin jini. Sannan tahfidhu min qudratil jismi ala tahammuli ta'abi wa ada'il anshidatil mukhtalifa. Sannan kuma amfani da shi shi kansa, kamar yadda muka yi bayani, wanda mun ɗan kawo shi ne a Larabce, amma duka mun yi bayani da Hausa. Yace tukafiful amrad sardaniya al mukhtalifa li ihtiwa'iha ala maddatin yabgalun katashiyun galatin. Watan wannan sinadarai ne waɗanda suke taimakawa kuma suke kashe ƙwayaƙwan cutar da suke haifar da ciwon watan abin nan ciwon kansa. Sannan tukallisu min samina an ɗariƙi talbina hajatul jismi min at-taqa wal anasir al-ghiza'iyya, wa bittali at-taqlil min at-ta'am mutanawil intaj at-taqa alladhima lil jismi. Sannan ya ce tu'alijul irtifa'i dagadi dami wa amradil qalbi wa taqlil min nasbatil cholesterol. Ma'ana duk abin da ya shafi kitse, wata amfani da zogale yana ɗaya daga cikin mai narkarwa. Sannan tukallisu min idirabatil muta'alliqati bin nawmi wal arqi, mutumin da bai samun bacci da kuma mutumin da ke samun yawan bugawar ƙirji, idan yana amfani da zogale zai samu sauƙi kuma zai samu baccinsa. Sannan tu'alijul idirabatin nafsiyya kal i'tiabi wat tawatturi, mutumin da ke fama da kunci da kuma rashin nutsuwa, idan yana amfani da zogale zai samu sauƙi. Laha daurin fi man'il isabatil aini, hatta da mutanen da ke fama da ciwon idanu, idan suna yawaita amfani da zogale za su samu sauƙi. Sannan yukallisu min samumil jismi wa yuziluha, yana watan karkaɗe ƙwayaƙwan cutar da ke cikin jikin ɗan adam kuma ya zamo ya tsaftace jikin. Sannan tagaziyatin nisa'il hawamil wal murdi'at, matan da ke da ciki ana son su yawaita amfani da cin zogale, haka nan masu sha da 'ya'ya nono ana son su yawaita, li'tiwa'iha ala jami'il anasir al, domin duk abubuwan da ake buƙata na abinci to duk ta tattara wannan sinadarai allati tahtajuha, wadda ita mai ciki take buƙatar irin wannan sinadaran. Fussat mala'ika minha kafilatin bi tagaziyatil imra'atil murdi'a, ainihin bayan an busar da ita cikin watan cokali guda ɗaya kullum ake buƙatar mai shayarwa ta yi amfani da ita. Idan kuma ta yi amfani, to za ta samu wani abin da zai taimaka ma ɗan, misali minal kalasiyum da kuma hadid da kuma waninsa. Ma'ana shine a Iron, dukkansu idan tana amfani da shi garin zogale za ta samu fa'ida. So sannan kuma aminatul jidda li isti'mali wala tujadu laha a'rad janibiyya. An tabbatar da likitoci sun tabbatar da ganyen zogale duk yanda ka ci shi, ma'ana ba zai cutar da kai ba, yana da aminci sosai. Sannan tusta'malu ka nau'in min anwa'il baharat wat tawabil mudafati lid-da'am. Akan yi mamiya da ita, akan yi wasu abubuwa har ai dambu dai da zogale, duka ana amfani da ganyensa don yin miya, ana yin sa da amfanin abin da ya shafi duk wani girke-girke, shine tawabil da baharat. Sannan kuma ana amfani da shi wanda yana maganin zafin jiki, shine tu'alijul iltihabati bi anwa'iha albakteriya. Duk abubuwan da suka shafi ƙwayaƙwayen cuta masu sa zafin jiki, in kana amfani da shi zai taimaka maka. Wal fairusat, da abin da ya shafi virus, dukkan su za su taimaka maka. Wal fudriyat, da abubuwan da ke haifar da watan ainihin tsutsa, kasilan, da kuma abubuwan da ke sanya watan zubar farin ruwa, shine ake ce masa infection. Wazzahari, shi ma fitar da fararen ruwa bayan gama fitsari. Wal burusutat, da kuma fitar da shi ma dai wannan fararen ruwa ga namiji ko ga mace wanda zai samu ɗaurewar marasa. Wa rheumatism, da abin da ya shafi ainihin gaɓoɓi da abin da ya shafi ƙafafu duka. Sannan ta'azzuzu daural jihadil mana'i lil jismi, mutumin da yake son ya samu garkuwar jikinsa ta zama a cikin lafiya, to idan yana amfani da zogale zai daidaita masa garkuwar jikinsa. Sannan tusairul qiyamil kabad wal kula, tana taimaka ma hanta, sannan tana taimaka ma koda. Mai ainihin fama da koda in yana amfani da ruwan zogale zai samu sauƙi. Bi wa za'ifuhuma muktalifa, saboda duk wani aikin da ya shafi ko wata illa da ta shafi hanta ko ta shafi koda, idan har kana amfani da zogale za ka samu sauƙi. Wa tasju amaliyatil aidil lil jismi, sannan abubuwan da suka haifi ainihin irin maziyi da wadi duk yana taimakawa ya haifar da fa'idodi masu yawa. Wannan kaɗan daga ciki, akwai amfaninsa a fatar jiki, akwai amfaninsa a gashin jiki, duka nau'i ne wanda ke taimakawa. Dukansu ana samu ne daga ainihin shi zogale, don yana ɗauke da vitamin E, yana ɗauke da vitamin C, yana ɗauke da vitamin E. So wannan shi zai tabbatar maka hatta da fatar jikinka za in kana so ta yi laushi, in kana yawaita cin shi kana amfani da shi, sannan kuma gashi abinci ne, zai taimaka sosai. Kaɗan daga cikin fa'idodinsa.